Sabon SK.
Ah, ka sana.
Dama Sabon SK, ai kai nake nema.
Ni kake nema?
Ƙwarar gaske.
To, ya ake ciki ne?
Kai Sabon SK, baka taɓa jin labarin Alhaji Mukutar mai matasa ba?
Kwarai kuwa, ina da labarin Alhaji Mukutar mai matasa. To amma me yake faruwa ne?
Kai, yanzu ga wurin Alhaji Mukutar zan je, saboda na ji labarin an ce yana taimakon matasa.
Kwarai kuwa, to ai mu ma matasa ne.
Shi na gani.
Ya kamata mu ma mu je ai a taimaka mana ko?
Ni yanzu dama can nai matasa ne mu ai. Can na yanzu.
Gaskiya ne wannan. To amma tsaya. To wani irin taimako yake ma matasa ne?
Kasuwanci yake taimaka matasa da shi. Zai zo kana bin shi ya koya ma kasuwanci, in ka iya zai baka kuɗi ka je kai kasuwanci, iyaka kawai ka kawo mashi uwa kuɗin shi ka ɗauki riba. Ya taimaka matasa da yawa kasuwanci, ka kama irin su Baban Gida Kuɗi, ya taimaka masu kasuwanci sai sun zama manya, su ma har yara ke gare su. Irin su Izala, su ma ya koya masu kasuwanci, yanzu sai ƙarfi har yara ke gare su. Abdulhamid shi ma har shi kuɗi yanzu suna da yara, kai ba masu 'yan gwadon samu maka, yana da yara da yawa wanda ke koya kasuwanci. Wallahi na kawo ne samu maka su sai ba kai man gariba na wurin, wallahi ban ga maka ba. Wannan ban Allah mutum ne mai taimakon matasa, sai ma mun je ka garin mu irin kyau da kyau.
Kwarai ku, Autan Kwana, ya kamata mu je ni ma an gani mu irin ma, saboda ka san mu ma matasa ne. Ya kamata mu je ya koya mana kasuwanci. To amma kana ganin, Auta Kwana, idan za mu je wurin shi, wa kake ganin zai mana hanya mu samu mu je wurin shi mu ma ya koya mana kasuwanci?
Kwarai kuwa, akwai wadda za ta mana hanya mu je wurin shi.
To wace ce?
Ita ce Aisha Humaira, za ta mana hanya mu je wurin Alhaji Muktar ya koya mana kasuwanci.
Ka tabbatar kuwa za ta kai mu wurin shi?
Kwarai gaske, Sabon SK, Aisha Humaira na tabbata ta kai mu Alhaji Muktar.
Ah, to mu je mana da Allah.
Mu je. Mu je kawai, za ta kai mu Allah da Sabon SK. Kai Sabon SK, ani ba ma baka labari ba, muna ta tahiya.
Ah.
Har abokai ke gare shi wa.
To.
Wallahi yana da manyan abokai.
Manya manyan abokan shi kenan.
Masu taimaka mutane kasuwanci ba.
A na gane.
Ka san Alfa ko ka san Alfa ba?
A kai ku wannan wanda ke bugun wakan nan.
Shi Alfa yana taimakon matasa, duk su ne kuma abokan shi ne. Ganin kuma yana da Sunusi.
Yana da Sunusi ko?
Abokin shi ne shi.
A ba duk ina ganin su, duka ina ganin su tare.
To duka su suke koya matasa kasuwanci.
Allah sarki.
Akwai Alfa.
Akwai Alfa.
Ana Alfa, na baka labarin Alfa.
Ka bani labarin Alfa.
Musubahu.
Sai dai sai Musubahu da kowa Duk na san su.
Musubahu shi ma babban abokin shi ne. Da ɗan Kasim.
Duk na san su, na san su, duk suna bugun wanka. Ai kaga da suke shigowa cikin garin mu dan bara uba.
Ka gani ko?
Na gani.
Duka taimakon matasa ko suka sani. Mun Allah da wannan sai Allah ya biya su a dai mutum.
Kai, barkaji.
Wai akwai taimakon mutanen nan.
Sun
Bari Sabon SK.